Wasu mutane da suka fito suke cewa iyayen manzan Allah 'yan wuta ne, kuma iyayen ma wai sai dai Abdullahi da sai da Amina. Yanzu dan Allah dan Annabi, ko kai mutum yazo ce kai babanka ba dan wuta ne, ya zaka ji shi wannan mutum? Ya zaka ji? Ya ci ba mutunci ai. Shi sa in kana so ka taba iyayen Annabi, mu mun san ba iyayen kake taba ba, shi manzan Allah kake wa. Duk wanda zo yana iyayenka ba kai ikewa ba, ba iyayen ikewa ba, kai ike so iwa. Shi sa an kawo littattafai ne guda biyu, ɗaya ana ce masa Ar-Rasulu ya buki da Ar-Rasulu ya haku, wai Annabi yana kuka. Aka ka hadisi, wai har ma ake cewa hadisu mutawatiri ne, an wane an wane an wane an wane an wane, an karɓo ga Annabi. Kuma tsaya ka ji sayiƙa hadisin ma ba ma tsari ma a taƙaice. To wannan hadisin ko mutawatiri ne ma a Isra'iliyun ne. Yanzu ba sai in shirya ma hadisi ban ce Annabi ya ce kuma ƙarya ne masa. Shirya hadisi wani abu ne. Mutane su rinka kiyaye harshen su. In abu ya faɗo gidan manzon Allah, kauce masa. Wallahi isauri ka kauce wa abun. Wai har ta kai ake cewa wai ya zo gun Annabi, ya ma'aikin Allah, wai ina mahaifinka yake? Sai ce ina wuta. Mahaifiyarka ba tana wuta. Wai Annabi ne ya faɗi wannan maganar. Wannan ƙaryar magana ce ma dan Allah. Har nake kawo ta kissa ta Annabi Musa, nake cewa Annabi Musa ɗan Imrana ɗan Yahanasu ita ce mahaifiyarsa, alaihi salatu wassalam. Nake cewa mutum ne aka kashe shi dalilin faɗar bakara ma a cikin Alƙur'ani kenan, Suratul Bakara. Ita kanta saniyar ba zan yi magana tarihinta ba dan sai ta awa ɗaya. To dalili mutum ne i riƙe ɗan ɗan uwansa, ɗan ɗan uwansa i riƙe a hannunsa. To mai kuɗi ne, sai i fahimci mutumin nan ina da mata da 'ya'ya, ba zai ba shi kuɗin ba, kuma ya aikar da wata dukiya mai yawa. Sai ya kashe shi, sai ya ɗauke shi kai shi tsakanin wannan unguwa da wannan, sai ya ajiye shi a tsakiya. Aka barka, mutum ne mai taimako. Wa'annan suka ce wannan 'yan garin ku kuka kashe mana mutumin nan, wa'annan suka ce ku kuka kashe mutumin ku. Za a rigima, aka ce to ga annabin Allah, Annabi Musa, ai annabi ne, a je a tambaye shi wa i kashe. Aka zo aka tambaye shi, Allah ce ce ne su samo saniya, in aka yanka ta ka ɗauki jelar ko allon haƙarƙarinta ko harshen ka da kan zai tashi, sai ya faɗi wanne ya kashe. Sai Allah ya ce ku samo saniya. Maimakon su samo sai suka ce wace iri? Shi sa Allah ya ta wahal da su, mai kama kaza, ya ce wannan, su ce wannan, har dai aka dace da ita a taƙaice. To mu datse, aka samo ta aka yanka. Annabi Musa aka tafi kabarin mutumin da ya mutu, ya ɗauki haƙarƙarin ko harshen ko jelar, ida ka ice kumbe izinin la kabarin sai idare. Mutumin ya fito ina taga taga, Annabi Musa ya riƙe shi. Aka ɗebo ruwa aka wanke mata taɓan ƙasar. A kafiri ya mutu shi wannan mutum, ba musulmi ba ne. Annabi Musa ce waye kashe ka? Ice ɗan ƙanena ne gashi, dan ya ci dukiyata kuma tana hannunsa. Ya annabin Allah, ba ta dukiya nake ba, na mutu ina kafiri. Ya annabin Allah, ka taimaka min na imani da Allah in yadda da kai. Ya annabin Allah, a taimaka, a cikin bala'i da musiba nake nan aka tashe ni. Annabi Musa ce ya Ubangiji ya za? Allah ce ya Musa, bauta mun ba ta ƙara mulki na, saba mun baya rage mulki na, kyauta ta ba ta taɓa taskata, inda nake haka nake. In ka roƙen sai in gafarta masa. Ice Allah a gafarta masa. Ice na gafarta masa. Ya mutu kafiri, ita shi aka mai da shi ɗan aljanna. Rawi ice idan Annabi Musa ya wannan ba su da nasaba da Annabi Musa, a karɓe shi ya Annabi Muhammadu da iyayensa.
Gaskiya.
Ice to ya kamata mutum irin ka sanin me karatu me ilimi. Dan Allah ka ji wannan kissar, ita kaɗai ta ishe ka wa'azi. To shi isa nake kiran yan uwa a rinka kiyayewa, akwai sababbin ɗalibai wanda karatun ba iyaye suka yi ba, domin me suna raina manyan malamai. Kaga yaro ƙarami ya taso wai ya karatu sai in raina dattijan malami. Ka san ko karatu zai albarka? Manzan Allah in dattijo itawo, in ya tawo sai i ratse wa dattijan, wallahi sai babban ya shige, manzan Allah yake shigewa. Har ma ike cewa a hadisin Buhari ko ike cewa babu matashi ko wani mutum da zai girmama na gaba da shi sai Allah ya sa an girmama shi bayan girmansa. To ka ji wannan maganas.
To amma kaga mutum ya karatu dan cikin cokali isamu, tun mutum yana matashi yake karatu har ya tsufa, amma matashi ƙarami sai ce ma jahili ne, wai bai iya tajawidi ba. Ka ji wannan, da za ka je ka ce to kai da ka faɗi wannan, a kira uwarka ta biya fatiya, billahi lazi sai an kama ta.
Gaske. Gaskiya ne.
To ashe kenan ka rena wani na gaba da kai babu kyau.
Gaskiya.
Addinin musulunci bai yadda da wannan ba. Shi sa aka ce in za ka yi wa'azi fara ta gida. Haka Allah ce da manzon Allah, wa anzir ashiratakal aqrabin. Ko a koma gida a daɗa wa'azi, su ma a kiransu, ka a ce ba a gaya musu ba. To yayin da za ka yi wa'azi ka zo ka ƙalubalanci wasu, farayi ka ga wai gida ya take ne tukun. An iya alwala? In an iya ta, an iya sallar? In ba iya ba kana da aiki. Kakkai tunanin iyaye ne, a'a, suna da haƙƙi a kanka. Ina daga cikin haƙƙin iyaye akan ɗa, in yi ga ba sa ibada daidai, isan hikimomin da ya karantar da su ibada. Ba ka zo ka sami iyayen wasu ba kai ta la'anta su kana tsine musu. Allah ka tsare mu.
Allah ya ƙara lafiya.
To a ƙarshe Abdulmutallib, wannan ɗa da aka haife shi ne Saidi Abdullahi. Aka zo aka yi wannan abu da shi, zai yanka shi, i faɗi wannan kalmomi, ice baba ɗauko igiyan nan ɗaure hannuna. Don me? Don kada ka yanka ni in ji zafi, in ɗan buge kaka, kuma in wa Ubangijin Ka'aba laifi. Ka ji lafazin da baban Annabi Muhammad ya faɗa. Saboda me? Dan Allah in ka ɗauki wannan, ashe ya san girman iyaye, kuma ya san girman Allah. To mu taƙaita abin. Sai ga Binta a guje, ita da 'yan uwanta, ta zo ta rungumi Abdulmutallib, ta ce ba za a yankan ɗa ba, duk yaran nan wata tana da 'ya'ya biyar a cikinmu, wata tana da guda huɗu, wata tana da guda uku, ni kaɗai ce mai biyu, Abu Ɗalibi sai Abdullahi. In ka yankan Abdullahi, Abu Ɗalibi ya rasu, shikenan ban da ɗa. Ba ɗana ban. Ta ce to ai kai kana da wani ɗan, in ka kashe shi duk ga su nan sai sun jera a gabanka, ni ce zan zamo ban da ɗan. Ice to ba wanne sai hana ni in zartar da abin da Ubangijin Ka'aba ya umarce ni. Rigima ta kai ta kawo, mutanen Makka suka to suka ga a duniya ba ɗan da ake so kamar Sayyidi Abdullahi, saboda aka yanka shi ba zai yiwu ba. Sai aka ba shawara aka ce to akwai wasu mutane guda uku a duniya da in sun yi magana iyakar ilimi akan su yi tsaya, rabin su boka, rabin su aljani, rabin su Attaura da Injila. Farko akwai Zirƙa'a, a Maka take, akwai Sadihu, a Yamani ike, akwai Na'ila, a Maka take, Zirƙa'a a Yamama take, Sadihu a Yamani yake, su uku kenan. Sai ka ce to ta cikin gari ta kusa ita Na'ila gunta za a ji. Idan aka je duk inda ta yi hukunci, hukunci yayi. Abdulmutalib ice kun yadda? Suka ce mun yadda. Ice to ina Hamza gani, ina Abu Ɗalib gani, ina Abbas gani, ku zo ku raka ni. Aka hau da wakai, ba inda aka tsaya sai ƙofar gidan Na'ila. Na'ila ɗin nan mace ce, tana fitowa ta ce kai, daga Maka kuke? Suka ce eh. Inda ɗakin nan ike? Eh. Ku je sai da safe ku dawo, sahibai na sun zo. Suka tafi, safiya ta suka dawo. Ta ce ku ban labari me ya kaku? Suka ce wannan dattijan babanmu ne, wa'annan gaba ɗayanmu nan 'ya'yansa ne. To akwai wani ƙaninmu ina gida, shi babanmu yau Ubangijin Ka'aba alƙawarin zai yanka ɗa ɗaya a cikin 'ya'ya 12, Ubangijin nan ya ba shi 'ya'ya 19. To sai itinatar da shi ya cika ma alƙawari. Ya zo zai yi al'umma da 'yan uwa suka ce ba su yadda ba. Aka ce a zo gunki, abin da kika ce shi kenan. Sai ta ce me diya ta mutum a cikinku? Suka ce raƙumi 5. Ta ce to ku je ku sa raƙumi 5, me muku kyauro buga muku kyauro, ku ajiye ɗan, ku ajiye raƙuman 5. Ubangijin Ka'aba, in ka yadda da raƙuman nan 5, to ka karɓi fansan ɗan nan. Sai a cilla, idan wannan ƙuri'a ta faɗa kan ɗan, to sai kun ƙara raƙumai 5 a can. Haka za ku yi ta yi har sai ƙuri'a ta faɗa kan wannan raƙuman, sannan Ubangijin Ka'aba ya yarda da wannan fansa. Shikenan magana ta ƙare. Aka zo aka ajiye raƙumai guda 5, aka ajiye Sayyidi Abdullahi. Daga nan kawai Abu Ɗalib a Abdulmutallib sai ga raƙumai da kakkakak ta ko'ina, sai da aka tara raƙumi 600 dan a fanshi baban Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi.
Kowa ya ka taimako.
Allahu akbar.
Ka ji wannan maganar. Maka ta cike da raƙumai, ko ina ka duba su ne. Aka sa biyar, hankali maza ya tashi, kowa ka gani a gun hankalinsa a tashe yake. Wannan ikawo, wannan ika, a taƙaice aka rinka sa biyar biyar sai da aka sa 80. A sa biyar, ƙuri'a a cilla, sai ta faɗa akan Sayyidi Abdullahi, ya ƙara raƙumi biyar, sai da aka kai 80 daidai. Aka ƙara na da biyar, sai Binta ta ce, "Ku tsaya, ni a yi ƙuri'an nan da ni, ko Ubangijin Ka'aba ya tausaya min, ɗayana guda biyu. Kai Abdulmutallib koma baya, kai ina ganin kai dan kana da 'ya'ya da yawa ne." Aka ce to, ta zo ta tsaya. Ubangijin Ka'aba, an ka karɓi fansar wannan ɗa Abdullahi da raƙuman nan guda 85, ga na 90 za mu sa, to Allah ka karɓa. Aka cilla, ta faɗa kan Sayyidi Abdullahi. Aka ƙara biyar, ta faɗa kan Sayyidi Abdullahi. Sai Abdulmutallib ce, "To ku tsaya, idan fa aka kai kan na 100, iyanan duk raƙuman nan ni ba ruwana da su. In aka kai kan na 100 ba a fanshe shi ba, to na rantse da Ubangijin Ka'aba sai na yanka ɗana." Kusan wannan. Shi kuma sai dai Abdullahi sai dariya yake. Babarsa take cewa, "Kai kana dariya?" Ya ce, "Ha baba, biyayya nake ga baba." Ka ji wannan magana, ala gafarta malam. Ana cilla na 100 kuwa, kyauren da iza ga sai dira akan raƙuman nan, sai aka kwance shi. Ubangijin Ka'aba ya karɓa, aka rinka zagaya da shi. Abdulmutallib ce, "Sai na ƙara." Ta ce, "Ko ka ƙara ko kar ka ƙara, magana ta ta ƙare, ɗana ya fansu." Aka yi walima tun da Maka take, wallahi ba a taɓa walima irin wannan ba. Raƙuman nan gaba ɗaya aka yanke su, 600 bayan wancan 100n, wanda da Ƙur'ani ya zo, Annabi Muhammadu da izo sai i tabbatar da diyan mutum raƙumi 100 ce. Kaga lokacin jahiliya aka yi hukuncin dan Abdullahi, amma Annabi i tabbatar da diya 100, illa kawai akwai hiƙa, akwai jiza'a da makamantansu. Akwai kuma kisan da za ka yi, za ka ba da raƙumai masu ciki ma guda 40. To irin wannan, irin wannan. Amma dai raƙuman ƙwaya 100n ne Annabi Muhammadu i tabbatar da shi haka ne diyan mutum, illa a ce ɗan shekara kaza guda kaza, ɗan shekara kaza guda kaza, masu ciki guda kaza, don kisan kala kala ne. Kisa kala takwas ne. A kowanne za ka yi ba za a kashe ka ba, a kowanne in kai sai an azabtar da kai sannan a kashe ka, a kowanne sai an yi ma ɗauri na shekara kaza sannan a kashe mutum, akwai wanda kuma kai tsaye za a kashe, akwai na jefewa, akwai na sare kai, akwai wanda za a jefi mutum kuma a saka shi a wuta kan ya mutu ya ƙone a haka. Duk shari'a ce ta kawo wannan. Sai ka shiga karatu sai ga ashe ma kisan ba kai tsaye ake ba, sai an bibiya aka yi abin. Malamai su zauna, wannan ika nasi, wannan ika nasi, wannan ika nasi, kowa kuma a ga irin hanyar da nasinsa ibi, sannan ai wannan. Amma dai raƙumai nawa ne? 100. To yanzu an fanshi Sayyidi Abdullahi. To da aka fanshe shi Sayyidi Abdullahi, a wannan lokacin sai i zama duniyar zamanin tana son shi. Mata suka hauro mafa, waccan ta ga tana son sa, wancan ta ga tana son sa, wannan ma ta gani. Kai ta kai in yana tafiya da mahaifinsa Abdulmutallib, sai mata su biyo bayan su, wannan ta ce ma kaza. Har wata Bayahudiya da suka zo Maka suke cinikayya, ta kafa rumfa, ta ga an shige da shi, sai ko ta bi su, sai ta ɗau tsakuwa sai ta jefi Sayyidi Abdullahi. Yana waiwaiwa sai ya tsaya. Ta ce, "Dan Allah zan baka abin da aka fanshe ka da shi daga raƙumi 100, mu shiga ɗakin nan kai jima'i da ni, shi kenan ni na huta." Sai ce, "Ai haramun ne, ba halal ba ne, bare in tambayi asalinki in ji yanda kike, in auren ya kama in aure ki, in aure ki." I ci gaba da tafiyarsa. Ice, "Ke waiwayo." Ta waiwayo, ice, "Duk ɗa yana tsare addininsa da mutuncinsa." A lokacin ba ike gaya mata wannan. To kaji yanda Sayyidi Abdullahi ya faɗa, dukkan ɗa yakan tsare mutuncinsa da addininsa. Kaji abin da ya gaya mata, saboda me? Sirrin addini gaba ɗaya ina jikin Abdullahi, Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam. Haka aka yi ta yi, haka aka yi ta yi. To mu tsaya iya nan, mu koma Yasariba. Yasariba ɗin can shine inda aka haifi Abdulmutallib. To akwai Sinabiga ibn Dahitul Yahudi, malamansu Sun gaya musu cewar abubuwan da kuka gani ina faruwa ɗaiɗaiku a duniya ba komai ne ijanyo ba, wani abin haihuwa ne in an haife shi har abadan abadan annabta ta bar hannun Bani Isra'ila ta koma hannun Laraba, lamari kuma ya ƙare. Ya kuke ganin ya kamata a yi? Suka ce a je a kaso mai hasken ka a haifi wannan annabi. Suna biga su 100 suka yi sunkuru suka taho maka kashe Abdulmutallib, ban san kuma hasken ya koma kan ɗansa Sayyidi Abdullahi ba. Shi kuma Sayyidi Abdullahi al'adarsa sai ya taho dajin Maka, sai izo i zauna i huta don i sami iska tatacciya. Yana irin wannan al'ada tasa ina dajin nan, wa'yancan Yahudawa na Yasariba sai suka gangaro dajin Makka, sai suka hango matashin yaro a zaune akan dutse, shine mahaifin Annabi alaihi salatu wassalam. Suka kwanta da diddike da diddike, suka zo suke dutsen ƙawanya, kawai sai ga mutane sun miƙe gabansa. Sai ce kai menene? Suka ce wannan yaron ba shi muka zo gunsa ba, amma kar i gudu cikin gari i tona asirin mu a fara kashe shi. Nan ko shine sirrin. Suka ɗaura kibiya a jikin baka suka seta shi guda 100. I haka ice mene muku? I ɗaya da hannunsa haka aka cillo kibiyar guda 100 ta to war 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 war. Sai ji daga fuskarsa ana cewa hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah. Sai wannan kibiyoyi suna zuwa gabansa, sai suka kewaya shi, suka dawo, suka kuma da suka zo gaban, suka cike gaba ɗaya, suka buɗe baki suka ce assalatu wassalamu alayka ya habiballah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suke gaida Annabi Muhammad yana jikin Sayyidi Abdullahi. Wannan tana daga cikin karama Sayyidi Abdullahi, mu'ujiza ga ɗansa Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam. Wahabi mahaifin Aminatu, Wahabi mahaifin Amina ya shigo dajin sai hango wasu Yahudawa sun kewaye ɗan wajen Abdulmutallib. Sai koma gida, ina Abdulmutallib? Ice gani, Yahudawa sun tsare ɗanka za a kashe, a kai ma taimako. Dandanan mutanen Makka ake ɗau makamai sai daji. Ana zuwa fa aka tarar suna kai ma harbi, kwari kibiyar tana zuwa gabansa ta take, ga su nan a gabansa ratata. Duk wanda ya kama dutsen zai hau sai Allah ya zamar da shi ƙasa. Aka bi su da duka fa, yaƙi ya faru a nan kace-kace aka yi musu, aka kashe wasu, wasu suka gudu, aka kama wasu. Kai me ya kawo ku? Suka ce ai gun wannan ma muka zo, kai gun ka muka zo Abdul Muttalib, mun gane ka, wato Shaibatul Hamd kenan. Mene muku? Kun kashe mana ƴan uwa mutum 70 a baya, mun zo ne mu rama, to yanzu mun kama ku mun kashe wasu, me kuke da tan za muku yanzu? Ka ce sai dai ku yi mana adalci ku ƙyale mu. Ice ku yi nan. Ai inda Annabi Muhammad ya iyayensa ma haka suke, masu adalci ne. Mutum ne ka zo kashe shi fa ikama ka, yana da yanci ya kashe ka, amma sai ya ƙyale ka. To aka ɗauko shi aka dawo gida, izo ishafa kansa, me aka yi ma? Ice ba komai, ni mamakin da nema kibiyon in sun zo gabana wata magana suke. Ice ishiru da bakinka, kafin su yi a jikinka ni ma sun yi a jikina sadda kana jikina. To akwai mai sirrin, ba kai ba ne ba ni ba ne, shine zai fita a gare ka.
Nabi Muhammadu.
To daga nan sai dai Abdullahi sai ya zo kwarin Maka sai kwanta. Ina kwanciya sai mafarki, yana yin wannan mafarki sai ya ga wata bishiya katuwa, bishiyar nan ta azurfa, ganyenta fala-fala, reshen ta tafka-tafka. Sai ga wani reshe ya gabas, wani ya yamma. Sai ga wata sarƙa ta azurfa tana ƙyalli ta fito daga tsatsansa, ta bi jikin wannan bishiyar, ɗaya reshen ya gabar da sarƙar, wannan ya yamma, wani ya yi sama ya tunkara da sararin sama. Sai ya farka, baba ka ji abin da na gani? Ice to ishiru. Sai kai shi gun wani Bayahude, wani rahibi malami, gaya mafarin i gaya masa. Sai ce to kai Abdullahi, in dai wannan mafarkin na gaskiya ne, wani ne zai fita daga tsatsanka wanda ahalin gabar da yamma, kudu da arewa, ahalin sama da ƙasa za su ba da gaskiya da zai zamo annabin duniya, annabin ƙarshen zamani. Kuma haka ɗin ta faru. To daga nan Abdulmutallib itara 'ya'yansa ya ce gaskiya Wahabi ya yi mana abin da ba abin da za mu iya biyansa. Ku ɗau buhun dabino, ku ɗau buhun cikui, A je a kai ma a ce na gode, na gode, ba dan shi ba Yahudawan nan da sun kashe mun ɗana Abdullahi. Da Hamza da Abbas suka ɗau buhun dabino da na cikui suka ɗora a gaban doki sai gidan Wahabi. Yana ƙofar gida igansu, a ƴaƴan Abdulmutallib, ina za ku? Aigunka muka zo. Ni eh, to ya akai? Baba ne ya ce mu kama wannan, ina gaida kai, mun gode, mun gode abin da kai mana. Ya ce kuma in kana da wata alfarma da kake so ima ko ta me a maka ka faɗa zai ma. Aka kama kaya aka kai ciki. Sai ce to ku tsaya ina zuwa. Sai je ya samu Barratu. Barratu ita ta haifi Amina mahaifiyar Annabi Muhammadu. Malam, wallahi mu kiyaye kima iyayen manzon Allah. Kaga sai da Amina, wallahi makocinta ma bai santa ba, ba ta fita ko ina. In ba aka ce ana shiga gidan sai ta buɗe ƙarƙashin gado sai ta shiga saboda kunya. Allah ya tsarkake ta, ya tsare ta, ya ɓoye ta. In ta ga namiji haka, gashi wannan namiji ne, billahi lazi dutse take gani ko bishiya. Ba a yadda ta ga ɗa namiji ba ma har ta sha'awarsa. Allah ya tsare mutuncin Annabi Muhammad akan iyayensa. Kaji yanda Allah iwa manzan Allah. Kuma ba annabi ba, duk annabin da ka sani Allah yana tsare mutuncin iyayensa. Haka Allah yake musu. Ba don komai ba, kada annabin ki bayyana wani ce a kai annabi ai iyayenka ma kaza suka yi. Shi yasa sai Allah ya tsare kima iyayen da mutuncinsu don wannan annabin. A ƙarshe i shiga ice ya bar ta ce na'am, kin ji Abdul Muttalib ya aiko min da dabino da wannan cikun. Ice ya gode abin da ne wa ɗansa. Me kai wa ɗansa? Ice wallahi daji na tafi sai na tarar Yahuda za su kashe ɗansa, na zo na gaya ma shi ne ya aiko min da wannan. Kin san gidansu gidan karamci ne. To kuma ƙarshe ma ya ce ina da wata alfarma masa. To da ni alfarmar da zan yi, in ɗauki ƴan nan Amina in bai ɗansa Abdullahi in haɗa su aure. Sai ta ce to ka san ba ƴarka ita ba ta fita waje, ba ta son aure, ita ba an kai mata magana aure ma to an ɓata. Ice kin ga je ki gunta, ai dole dai ta auren, ki lallashe ta, ki gaya mata shi yana da kirki yaran, ƴaƴan Yahudawa, ƴaƴan sarakuna suna son su yaƙi auren su. Eh, ta sha ji ana faɗa, to je ki dai ki gaya mata. Barratu ta shiga, Amina ta ce da amyaki, ta ce baba ba na so in fito waje, na ji alamar baƙi ne suka zo. Sai ita uwar ta shiga ɗakin, ta ce to abin da zan baki shawara, ki yi aure. Akwai wani yaro mai kirki, mai asali, ɗan nasaba, da za ki aure shi sai ku zauna tare. Ta ce baba ni ba na son aure, a raina ba auren ne. In ki auren. Ta ce babu ba aure, amma in kun matsa dole sai na yi. Akwai wani yaro ana ce ma Abdullahi dan wajen Abdulmutallab ne, kuma shi nake so, shi zan aura.
Nabi Muhammadu.
Ka ji wani shiri na Allah malam. Bata taɓa ganinsa ba, amma tana jin labarin baya son mace kwata-kwata a rayuwarsa. Wai dan ta kauce abin sai ta ce ita kuma in dai shi ne tana so. Barratu ta ce in shi ne za ki aura? Ta ce eh. Sai ta fito tana munna, a'a Wahabi ya ce na'am. Ka ji abin da yarinyar ta faɗa, me ta ce? Ta ce ita ba ta son aure, nai nai da ita. Sai ta ce to in an matsa sai dai a bata Abdullahi ɗin nan dan wajen Abdulmuɗallabu, shi kuma shi take so. Na ce in shi ne za ki aura? Ta ce eh. Ga Hamza tsaye ga Abbas. Sai ce Hamza ya ce na'am. Ka ce da shi na gode, na gode, alfarmar da nake nema imin, na ɗauki Amina ‘yata na bai ɗansa Abdullahi. Suka cika da mamaki, mamakin da suke sun san sai dai Abdullahi ba zai yi aure ba. Aka togon Abdulmuɗallib ya ce yana gaida kai, ya gode, ya gode, amma alfarmar da yake buƙata ya ɗauki ‘yarsa Amina ɗin nan ya wa ɗanka Abdullahi. Abdulmuɗallib sai aka ce wai to Allah Ubangijin Ka'aba ka tsare mu kunya. Binta ta ce na aure ce yaki na turawa bi in yana da alfarma a masa, sai ya ɗauko wata alfarma ya ƙara mana. Don ƙara mana wannan ya ɗauki yayi baka alfarma ya ƙara maka. Ya baki Amina ki bai ɗanki. Ta ce to Abdullahi e to ka san shi ba. Ice shiga gunsa. Ta shiga, Abdullahi kana ciki? Eh. Ya ka izo. To abin da zan baka shawara, na kewaya 'ya'yan Ƙuraishawa da 'ya'yan Larabawa da kaza da kaza, ba wacce tema sai yarinya ɗaya. Ka Daure ka aure ta, mahaifinka ya ce a gaya maka ka daure ka aure ta. Baba, ba zan yi aure ba. Ka daure, iyaye kowa ya haɗu so ake a ga yau dai auren ka dai. Ana so a ga abun nan dai izo ƙarshe, a gaya abun nan iki. Ice baba, ba na son aure. Ta ce ka yi auren. Ice to in zan yi, yan nan da ba a ganin ta, yan wajen Wahabi wacce ake ce mata Amina, ni kuma ita nake so, sai dai aban ita. Zuciyar ta zama iri ɗaya da tata da tasa. Haɗin waye wannan?
Haɗin Allah.
Haɗin Allah ne. Sai ko ta fito, Abdulmuɗallabi, ka san abin da ya faru? A'a, ai yarinyar sa abin da Abdullahi ice ne da shi, na ce man na duba 'ya'yan Ƙuraishawa da 'ya'yan Laraba ba wacce ta min, sai ce shi ba ya san aure. Na ne da sai ce in za a bashi sai dai Amina, 'yan nan da ba a ganin ta a waje ba ta fita, shi kuma ita ike so, in ita ce zai aura. Sai Hamza ya ce wa rabbul Ka'aba, abin da ya faɗa haka ta faɗa. Haɗi ya zama na Allah. To mu datse. Abdulmuɗallib ya ɗauki 'ya'yansa da kayan gara ije gun Wahabi ikaimar, aka yi godiya, aka sa rana aure. Da aka sa ranar auren iyayen ma'aiki alaihi salatu wassalam, aka yi shela gabar da yamma, kudu da arewa, dutsen Abaka baisin tun daga nan ɗan adam ike haka ba aka cika gidan Hashim, ko ina ka duba jama'a ne. Akwai walima, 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 walima da ake cewa walima aka yi ta. Sai ga wasu Laraba daga nan, daga nan, daga nan, daga nan. Ashe mala'iku ne 70,000. Allah ce ko halarci ɗaurin auren iyayen Annabi Muhammadu. Da gafarta malam, baka san manzan Allah ba, kaya asara.
Gaskiya.
Iyayen wannan annabin haka rinka zargin yan wuta ne. Allah gafarta malam, abin ne yake mun ciwo.
Gaskiya.
Ka duba kimar manzan Allah, ka faɗi wannan kalma. Isra'iliyun ne, ai mun san irin wa'annan hadisan. Kana zuwa da ka fara jazance da Allah tsaya, Allah gafarta malam, ƙarya ne, ba haka abin yake ba. Kai kanka ba za ka so a ce iyayenka suna wuta ba. Kai kanka farar hula sal da ba kowa ba, farar hula mana, bare annabin Allah, annabin ma kuma annabin annabawa. 70,000 suka zo da turaren almiski suna fesa gun gu, ya ɗauki ƙanshi da ƙyalli, ga mala'iku an cika. Abdulmuɗallib ya fito, Wahabi da danginsa gaba ɗaya suka fito. Ka san nasabar manzan Allah, duk gidan da ike a Maka, in dai ba zuwa ya ba, to akwai nasabar manzan Allah a cikin gidan. Shi sa ake cewa ba duk duniya ba a taɓa wanda yake da nasaba kamar nasabar manzan Allah ba. Wallahi da tafiya ɗan wani ɗan wa sai ka ji ka ratso ciki an shige. Kakan kaka ko kakan kakan ko jikan jika, sai ka ji wani abu ya shigo ya shige. Haka manzan Allah yake alaihi salatu wassalam. Kuma fannin uwa da fannin uba da haka suke. Sannan kuma da fannin mahaifinsa da aka bibiya, sai aka samu sun haɗa nasaba da mahaifiyarsa da mahaifinsa. To a ƙarshe aka fito ɗaurin auren nan, aka zo aka yi huɗuba, aka biya kuɗin sadaki dinariya 100, wanda ba ma wannan ba, don wani wai ke cewa wai ai ɗaurin auren jahiliya. To Allah gafarta malam, a yanzu a ce wannan kafiri ne ya auri kafira, suka yi auren kafirci, in suka musulunta duk duniya ba wanne sai canja musu ɗaurin aure, babu shi, auren su ina nan. Shi sa nake cewa sai an je an yi karatu za a gane wannan. Kaga dai kafirai ne ko sai karɓa addini tare, wallahi auren su ina nan. Abinda malamai kawai suka ce a tambayi sunan su, in sunan ya saba addini su canja suna. Abu na biyu, a tambaye shi da za a ɗaura auren ka ba da wani abu, zai ce eh kenan shine sadaki, ya ban magana, magana ta ƙare. Batun a taru a ce ka sadaki ya canza muku ɗaurin aure ma bai taso ba. To idan muka duba wannan za mu ga cewa ashe zirin nasabar Annabi alaihi salatu wasalam, dama abin da ake buƙata sadaki, magana ta ƙare. Aka zo aka yi wannan walima, aka ɗaura aure, mala'iku suna munna, hasken haske ya taho, tauraron taurari ya taho, watan watanni ya taho, ranar ranaki ta taho, haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To za a shiga haihuwan ne ko wani gun za a tafi?
A tafi a haka.
A tafi haihuwa? Ai duk na ga an fara bacci. Eh, a tafi haihuwa ko? Ana ganin aka haihuwas? To a ƙarshe an gane yanzu an ɗaura aure, sai dai Abdullahi da sai da Amina suka zauna a Banu Zuhurata. Aka kai ta da matan Maka ɗai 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 900, mata zalla. Duk matar da take Maka sai ta tafi kai sai da Amina. Mata 900, algafar ta malam. Ko yanzu ka tara mata 900, algafar, aka ce dan bikinka matarka ta tara, dan Allah za a ga wannan mata. Dawakai da raƙumai ko ina, ina za ku? Gidan Amina. Tana tsakiya, ana tafiya ana rangada waƙa. Haka aka kai ta har izuwa gidanta. Mala'iku kuma suna bin bayansu saboda babu wasa a harkar manzan Allah. Allah da kyau yake karɓar ta, ba wasa. Aka je aka kai ta gidanta. Sai dai Abdullahi, maza ɗai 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 1500 ne suka raka shi a dawakai zalla. Aka jeru yana tsakiya, ga kyalli ga sheƙi na Annabi Muhammadu a fuskarsa, sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam. Duk inda ijuya haka ike, na gode, na gode. Mahaifin manzan Allah dama mai jama'a ne shi. Aka je aka kai shi, aka dawo, Abdulmutallab irin kuka ya, shi kuma yana shafe ma ice, kukan me kake? Ice kuka nake na masoya, kowa san ka ike. Ba dole mu so mahaifin manzan Allah ba? Kullum muna cewa Allah ka ba mu albarka iyayen Annabi Muhammadu. Cikin da manzan Allah ya zauna wata 9, kai ka san wannan cikin wallahi mai albarka ne. To aka zo a kai shi. To yanzu daga nan za mu fara ɗaukar sassala haihuwar manzan Allah, saboda na san tana da faɗi, mu takure ta, mu bata awa ɗaya, mu takure ta. Ai dole sai an takure ta ko? In ba a takure ta ba, kaga awa ɗaya ai ba zai yi ba, sai ana yankewa. To yanzu sai dai Abdullahi ya shiga. Da ya shiga ɗaki suka zauna da sai da Amina, itan tambaye ta wasu abubuwa, ta tambaye shi wasu abubuwa na alkhairi. I gaya mata, ta gaya masa. Ice to Amina, ta ce na'am. Abin da zan gaya miki, Ubangijin Ka'aba ya ajiye sirri a jikina. Ban taɓa tafiya wani waje wani abin sharri ya taso ya samun ba, mutuƙar da wannan abin a jikina. Ibata tarihin dalilin haɗuwar mahaifinta da Abdulmutallib, da dalilin auren, da dajin da shiga, da irin Yahudan da suka kai ma harbi, da inda kibiyar tema, duk igaya mata. Ice mata to ke ma idan wannan abu ya koma jikinki, ki tsare ƙimarsa, ki tsare darajarsa, ki tsare komai. Ta ce Abdullahi ce na'am. Ka gani Amina? Ice eh. Tun da nake ban taɓa ganin wani mutum a rayuwata ba in gan shi a ɗa namiji, ina ganin sai ya zama dutse ko bishiya a gabana. Kai ɗin nan yanzu kai kaɗai nake ganin ɗa namiji. Take gayawa sai di Abdullahi. To a cikin watan Rajab, don mu datse, a watan Rajab ɗin a daren Juma'a, kamar inda ya zuwa ittifaki na malamai, a sai da Amina da sai dai Abdullahi suna cikin gida, sai suka ji a sama ana cewa a wannan dare hasken haske zai tabbata, watan watanni zai tabbata, tauraron taurari zai tabbata, hasken gabar da yamma zai tabbata, hasken kudu da arewa zai tabbata, hasken sama da ƙasa zai tabbata, hasken aljanna zai tabbata, rahama Allah za ta bayyana. Sai da Amina, sai dai Abdullah sai suka ji wannan. Suna jin wannan, saman ɗakin suka ji iska gaggaggaggagaggaga, sai ta ɗauke kan ɗakin. Sai suka ga filin sararin sama, taurari sun yo ƙasa ƙasa sun haskaka ɗakin. Sai dai Abdullah sai ga wani kofi na azurfa an zuro shi, amma ba tare da wannan ya riƙe shi ba. Ita wasu da izo kusa da su, sai i sama i ƙasa kawai a gabansu, suna ganin ƙudurar Allah. Allah ya aiko shi tun daga aljanna, A kawa mahaifin Annabi Muhammadu isha, ibiyo mahaifiyar Annabi Muhammadu ta sha. Aka ɗauka aka basu, ta karɓa a hannun Sayyidi Abdullahi, ta bashi a baki isha, i karɓa a hannunta, i baya aka sha. Shi sa manzo Allah ce ni dan masoya ne guda biyu, iyaye na soyayya suka yi.
Gaskiya ne.
Haka manzan Allah ya ce, ice in kun tashi aure kuma ku auri ƴaƴa wanda suke son ku.
Gaskiya ne.
Duk mutumin da zai aure ya bi shawarar manzan Allah, ya auri mace amma wacce take me take ƙaunarsa, take ƙaunarsa dan Allah. Domin me? Haka shi Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam yi faɗa. Daga nan wannan kofi sai da Amina ta gama shan ruwa sai ta niyya ta ajiye, tana kamar ta ajiye sai ta ga ya ta yi sama haka, sai ya sama sai ya koma rubin ɗakin, sai ya dawo, sai suka ga wani dibaji aka ce alharini kore yawa ɗakin ɗamara, wani ƙanshi ina fita. Suka haɗa wuyaye da Sayyidi Abdullahi, hasken Annabi Muhammadu, hasken rahama, sai ya koma jikin wa a sai da Amina. Da ya koma jikinta sai kyau da sheƙi da ƙyalli ya koma jikinta kuma. Sai dai Abdullahi a wannan dare sai duniya ta ɗauki abin mamaki guda 41, ga kaɗan daga ciki. Sai aka yi shela a sama, mutanen Makka tsakiyar dare suka ji a sama hatifi ya cika sama ina cewa, ya ku mutanen Makka, rahama Allah ta dira. Can duk inda mai mulki ike a wannan zamanin yana kan gado sai iji gif gif gif, sai kirim, sai kafa gadon ta kare, kambun kansa ya faɗi. Abu Sharwan sarkin Kisra sa ice wallahi duk duniya ba a yi sa rusa gininsa ba, kai busan nan mata alkiyama ba ta isa ta rusan gini ba, ba a kai ga wannan ba. Samun cikin Annabi Muhammadu,
Sallallahu alaihi wasallam.
Gadansa na mulki kaurinsa zai kaurin dabino, sai kal ikare, kambun kansa kirim ya faɗi. Dandanan sai ya tambayi masana fassarar mafarki, suka ce ai ba mafarki kai ba, ido biyu ne, ga gadon ya karye, ga kambun kanka ya faɗi, ya gigice. Annabin ƙarshen zamani za a haifa, alama ce. Ƙorama ta Sawata ta kafe ƙabas, wutar Paris ta mutu shekarar ta 1000 ana busa ta, ba a taɓa ganin wallahi mutuwar ta ba. Samun cikin manzan Allah sai ta mutu ƙurmus. An zo ana tara wuta ana haɗa kawai sai gun ya zama kogi ɗau, kogi ya faru, magana ta ƙare, wutar ba za ta kama ba shegiya. Mai kashe wutar ya zo, Shine annabin rahama.
Gaske.
Waccan ƙoramar ta Sawata da ta bushe kamas, suka zo aka janyo ƙorama don ta shiga ɗau, sai wuta ta kama. Ƙoramar ba za ta tashi a gun ba, don a nuna matsayin cikin Annabi Muhammadu. An yi fari a Makka, Makka ta bushe, ba a yi ruwan sama ba, ƙasa sai ta kore baki ɗaya, bishiyoyi irin wa'annan lub-lub duk garin yi shiru, sai sanyi wani mai daɗi mai sanyi na jikin Annabi Muhammadu i ciki garin Maka. Bishiyar da ba ta ‘ya'ya wallahi sai ta yi ‘ya'ya. A daren Allah isa na cewa duk wata mace ta duniya a wannan shekara ya haramta ta ciki sai da ɗa namiji, don girmamawa ga shugaban mazaje Annabi Muhammadu. Jibrilu ice tsarki ya tabbata ga Allah, ga mace ɗan ɗaya za ta haihu, wannan ɗayan mace ce. Allah ya ce Jibrilu, ni ne fa mai halittar mace ko namiji, ka je ka taɓa kanta, ba za a haife ta mace ba, ta koma namiji don manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai, Annabi Muhammad ina da girma.
Gaske.
Jibrilu izo i taɓa kan ɗan, yar ta zo za ta fito, aka taɓa kan yes, Allah ya juyar da ita, aka dasa mata farjin namiji, ta fito a namiji. Karama gawa Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallama, shugaban mazaje kenan. Shi yasa muke cewa ƴan uwa a san manzan Allah. Wannan fa a shari'a ne, a shari'a muke sanin sa. In na koma hakika kowa nan sai ya miƙe tsaye wallahi. Wallahi sai an miƙe tsaye. Ka ci fa irin hidimar da Allah yake wa Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. A wannan shekara dabobi, dabba ta daji Mutanen Makka suka ga suna ta kuka, na gabar sai ina a guje yamma, na yamma sai iwa gabar, sai a haɗu kirim. Ina za ku, ina za ku? Bishara ake da wani annabin ƙarshen zamani zai bayyana, rahamanmu ne, albarkanmu ne. Mu ma wannan bisharan muka kawo, sai su koma, su ma sai su koma, na kudu su taho, na arewa karaf sai a ɗa hanya. Ina za ku? Bishara ce, wani annabi ne na rahama zai bayyana, shi ne rahamanmu, albarkanmu ne. Sai su juya, mu ma sai su juya. Dabbar cikin ruwa, kifaye, wato irin su dorina, irin su guza, irin su kado, suka furfuto waje, su ne wa junansu bushara da bushara. Za a haifuwa shugaban halitta Allah, shugaban annabawa da mursalai, shugaban mala'iku da mursalai, shugaban aljanu, shugaban duniya da lahira, shugaban sama da ƙasa, Annabi Muhammadu. Muna muku bishara da shi. A ƙarshe ka duba dan Allah inda dabba take bishara. Mutanen Makka suka ga wannan bishiya ce ko? Sai aka bishiya tana gun ta girgiza, wallahi Ka'aba kwana 3 te tana motsi, duk gumakan ciki sai da ta girgije su saboda cikin Annabi Muhammadu. Sai da Amina radiyallahu ta'ala anha cikin ta yi wata 2, mahaifin ma'aiki sai ce mata, zan je gun 'yan uwan mahaifina in gaida su. Ba laifi, ta ce mata ba laifi, ai zan je in zumunci ne. Ta ce to shikenan. Ita bi da bayansa guda biyu da wata ana ce mata Ummu Aimana, i ɗauke ta suka tafi. Suna zuwa can, don in datse maganar, sai rashin lafiya ta kama shi da ije Madina kenan. Allah ya cika wasa a can, Allah yi masa rahama. Sai da Amina, wato ina da tana wa ina annabi yana wata 2 a ciki kenan, mahaifin sai dai Abdullahi ya komawa ga Allah. Allah kai masa rahama. Kuma ba ɗan shigo da wani karatu a nan kaɗan, dan na san ba za ta kai mu kai kan inda za a aiko manzon Allah ba, dan da an yi haihuwa wallahi na san za mu tashi. Da Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam aka yi hijira ya koma Madina, an tawo daidai inda aka binne Sayyidi Abdullahi. A ciki akwai Sayyidina Abdullahi bin Abbas, akwai Kusamu ɗan Abbas, akwai Shuqurani maula Rasulillahi, akwai Anas bin Malik, akwai Abu Ubaida Amir bin Jarraha, akwai Abu Dalhatu, akwai Ukashit ibn Muhsin, akwai Sa'ad ibn Ma'az. Wa'annan manya-manyan dakarun sabon manzon Allah ne. Suna tafiya da shi, sai annabi ce ku tsaya, ga kabarin mahaifina can Abdullahi. I girgiza hannunsa, ruwa i fito, i wanke fuskarsa, ya alwala, i taka ije ya tsaya. Ya ammi qum bi iznillah, kabarin idage, sai dai Abdullahi ya fito.
Allah ƙara ma lafiya.
Yana fitowa manzo Allah ya je riko hannunsa irin gume shi, annabi ina hawaye. Sai dai Abdullahi wallahi i fito kamas, sai ce ya baba, kaga abin da Allah i wa ɗanka? Me ya masa? Ice ya mai da ni annabi, annabin mursali, kuma mursalin ma annabin annabawa. Duk annabawan Allah ba kamata ya Amina, ka yadda da Allah. Ice ya ake yadda da Allah? Ice ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sai dai Abdullahi ice la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ka ɗauki Anwarul Muhammadiyya, littafin Shak Malam Yusuf Nabahani, shi ika wannan wajen a cikin littafinsa, don ka san wane ne Malam Yusuf Nabahani, masoyin manzan Allah ne.
Gaske.
A nan yi musulunta. Ice to ya babana, in tafi da kai gida mu je ka sake rayuwa koko? Ice ya ɗana, wallahi sadda nake a nan wajen duk wata bishara tana samuna nan a dausaye. Je ka ɗauka ka duba, ko ka ɗauki Nuril Anwari fi Haƙiƙati Muhammadu Rasulillahi, ka ɗauki babun wafatin Sayyidi Abdullahi mahaifin Annabi alaihi salatu wasalam. In kana shakka to sai ka daina jizi'i biyu, ka ɗau jizi'i na farko, ina jin bai fi shafi 100 ba in ka duba babun wafatin Sayyidi Abdullahi mahaifin Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To kaji, shi sa na ce to ba ɗan shigo da nan wajen.
Eh, gaskiya.
Ya zama ɗan gutsuro shi aka yi, dan na san yau da gobe dai wata ran za mu kai kan wajen.
Idan mun duba za mu ga cewa ashe kenan Annabi alaihi salatu wassalam lalle lalle rahama ne daga Allah. Dama haka Allah ya ce, ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Ai ba mu turo ka ba sai dan kai rahama ne ga duniya. Alam, me alam ne? Duk abin da idan ka ita gani sunansa alam. Ko menene shi in bar da abu ɗaya tak, duk abin da idan ka i gani ko ka ji labarinsa, wallahi sunansa alam. Badda abu ɗaya. Me abu ɗaya? Shine Alƙur'ani. Shine ba halittarsa aka yi ba Ƙur'ani. Amma duk abin da ka gani Allah ya ƙage shi, ina daga cikin alamina. In ka ce alamina, ka yi jam'in duk halitta Allah baki ɗaya. Wato ka ce mala'iku, annabawa, rana, wata, mutane, aljanu, dabobi, tsuntsaye, ƙwarika, itatuwa, komai sunansa alamina. Mutum ya fi daraja ne sai a ce rabbil alamin, ubangijin mutane, ko a ce ubangijin talikai. To a ƙarshe aka zo aka yi jana'izarsa. Shi sai dai Abdullahi da ita fi zumunci, zumunci ma ita fi kaji. Ka san kuwa yaya zumunci? Duk wanda baya zumunci mai sunansa dan wuta. Ba ni na faɗa ba, manzon Allah ne ya faɗa. Ice siraɗi abu guda bakwai ne: sallah, azumi, zakka, haji, ya amura bil ma'arufi wa yanhauna 'anil munkar, sai zumunci shine na ƙarshe. Wallahi duk in kai wannan ka zo ƙarshe baka zumunci, mai sunan ka dan wuta. Hadisin Muslim, manzon Allah sai ya ce Allah ya ƙagi Arrahim, sunansa ne, sai sa kuma zumunci ne. Wannan isadar da shi, isadar da ke da shi, wannan yanke ki, in yanke shi. To mahaifin manzon Allah mai ita fi zumunci, haka ice da mahaifinsa, zan je in gaida yan uwan iyayena. Kage ya tafi mai zumunci kenan. To mu dagun sai da Amina. Sai da Amina mun ji inda annabawan Allah ɗai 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 19 suka zo mata kai. Kowane wata ɗaya, watan farko wa ya fara zo mata? Annabi Adam alaihi salatu wasalam. Wata na biyu wa ya zo mata? Annabi shi su ɗan annabi Adam. Mu yanke wata na tara, annabin da izo mata shine Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wasalam. Bata san su ba, amma kowanne in yanzu zai ce assalatu wassalamu alaika ya rasulillahi. Ta ce waye kai? Ice ni ne annabi Adam. Me ka zo yi? Na zo in baki bishara da kaza da kaza da kaza. A bakinta aka ji sunan annabawan nan. Kowane annabi in yi zo sai ta tambaye, kuma sai ya gaya mata sunan. To da mutanen Makka suka yi wani fari, wato farin da suka yi a nan shine an yi shuka sai ta ƙi fitowa, sai aka ce to ba a buƙatar fitowarta, abin da ake buƙata a nan ‘ya'yan itatuwar da suke a nan su Allah ake so ya amfani da su. Aka rinka ɗiba ana amfanin da su, sai suka buƙaci a ruwa, aka rasa ya za a yi ruwan. Abdulmutallabi ce to a je gun matar ɗana man Amina ta yi addu'a. Addu'ar da suke a wannan lokacin, idan aka ga kina da ɗan baiwa sai ki ce ya Ubangijin Ka'aba, dan abin da ke wannan cikin, bayinka na wannan gari suna so ai kaza. In ɗan mai daraja ne sai Allah ya ruwan, in ba ya daraja ba za a yi ruwan ba. Aka tattaro aka togun Amina. Amina ke addu'an nan a samu ruwa. Ta ce to ku fita, kowa ya fita waje. Ta ce Ubangijin Ka'aba, dan wannan cikin abin da ke ciki. Sai ta ji ana cewa ana Muhammadu, ana Muhammadu, ana Muhammadu, ana Muhammadu. A cikin ta abin ta ji kenan. Kai malam, manzan Allah, manzan Allah, in baka san shi ba wallahi an cuce ka. Allah gafarta malam, wallahi ko an cuce ka mana, baka san annabi ba, ka zo a banza ka koma a banza, ka mutu. Allah ce khuzuhu fa gulluhu summa jahima, ku shigan mun da shi ciki. Haba malam. To a ƙarshe da ta ji wannan kalma sai ta miƙe tsaye, tana miƙewa sai ruwa ya ya ba haddari kamar haka garin, sai ruwa yab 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 yab, dandanan mutanen ma kowa sai ya kauce, sai kuma zu da ruwan ya rinka zuba. Wallahi sai da Abdulmuɗallabi da ya ce kin ga wannan ɗan na cikin naki, sake yin tawassuli da yake ce a ɗauke ruwan, mutane sun fara jigata. To kai ko ka ce da Allah, Allah dan Annabi Muhammad ayi abun ka ga abun kaɗan, anya zai yiwu?
Ai sai an ba kai kanka abin da zaka san manzan Allah manzan Allah ne. Da kanta Sayyida Amina sai ta ce, ya ubangijin Ka'aba, ka ba da ruwa don abin da ke cikina, to kuma a sassauta musu don abin da ke cikina. Sai wani ya tafi ce, ya Amina, darajarsa ta fi ƙarfin mu sassauta, sai dai a tura ruwan dajin Maka. Sai aka kawai sai aka ruwan ya tafi dajin Maka, aka dinka kwara shi idan na yamma ruwan ita tafiya ba inda ya tsaya, sai da ya gangara rafin nan na ya sari ba ije Madina. Suka ga ruwa ba dalili, ban san kuma daga ina ƙoramar take ba, ashe ƙoramar Annabi Muhammadu ce sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Arzikin manzan Allah kaɗan ne malam? Ai mai girma ne. Allah ka ba mu arzikin manzan Allah. To a taƙaice, mutanen Maka, kafiran Maka suka yi ƙungiya, suka ce to gaskiyar magana, Amina ɗin nan ko ita ko wance ko wance ko wance ana zargin su da kaza da kaza. Ka ji jahilai, kun ga ayan nan ta fara amfanar da ku. Sai suka aika Yamama a je a kirawo Zirƙa ɗin nan, wannan malamas. Su kuma gidan su manzan Allah sai suka aika Yamani, a je a kirawo musu Sadihu. Sadihu, ka san Allah, duk duniya ba ne iya ƙasa ramli da ake faɗa kamar sa duk duniya har yau ɗin nan maganar da nake. Kuma wallahi kashi ɗaya ne da shi a tsakiyar bayansa, duk jijiya ne jikinsa, duk jijiya ne, hannayensa nan jijiyoyi ne suke aiki. Yarab ake zube shi, ba naɗe shi ake kamar tabarma. Malamai duk sun san shi ai, malaman ramli sun san shi ai. Duk wanda bai san Sadihu ba ai ba malamin ramli ba ne, sai ya san wannan. Shi ne wannan in yi daki ƙasa duk nan sai ya ce kai yau kaza ka ci, kai ma kaza ka ci. Ka san ita ƙasar, annabin da aka fara saukarwa shine Annabi Idris alaihi salatu wasalam. Annabi Idris alaihi salatu wasalam shi aka fara saukarwa da ilimin taurari ai. To mutanensa idan suka zo gabansa, Yahuda ya ce kai yau kaza za ka ci, kai ma kaza za ka ci, kai ma kaza za ka ci, kai ma haka. To sai suka rinka ilimin agunsa. Ilimin nan da suka rinka yi agunsa, sai suka rinka fahimtar wani abu. In suka buga sai su ga wannan kogin, in kafin su buga ne in an sa waya za ta nutse, amma suka buga sai su gano wata awa, a wannan awa in ka shiga ruwan ba zai nutsar da kai ba. Suka zo gun Annabi Idris, ya Idris, ashe ma ba Allah ne yake abin ba, taurari ne. Sai Annabi Idris ce to ya Ubangiji, mutanen nan za su halaka. Allah rikita ilimin taurarin, tun daga lokacin aka rikita shi. Shi sa mai ƙasa zai zo yayi sai ya ƙarya, an rikita ta. Manzo Allah ma da ya ce yin ƙasa ma haramun ne. Ice agu biyu take amfani ilimin taurari: kayi ka gano ina ce alƙibla, kayi ka gano lokatan sallah, shikenan. Amma in ka ɗauke wannan to yin ta babu kyau, shine hakikanin magana. Aka rikita ta, aka hautsina ta, domin me? An fara shiga hurumin Allah. Ka san ka shiga fadar Allah ka ce za ka yi makarambani, to bai taso ba. To a ƙarshe suka kirawo Zirƙa ta zo Makka. Aka zo aka yi taro, aka ce abin da muke so ki, wata ce te ciki, abubuwan mamaki suka cika duniya, muke so ki ware mana wannan matan mai ciki. Ta ce to a taro matan Maka gaba ɗaya da ƙauyen Maka da cikin garin Maka. Aka taro matan Maka gaba ɗaya. Abdulmutallib sai ya ɗauki sirikarsa sai ya ɓoye ta a ɗaki, ya ce ba inda zaki. Matan suka to, wannan ta zo ta shige, wannan ta zirka a kawai ƙasa take ƙyas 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 ƙyas. Ana cewa ki duba, ta ce ina kallo. Sai ga wacce za ta yafi sai di Ali ta taho. Sai ta ce ku tsaya, ku tsaya, wace ce wannan? Aka ce wannan, aka ce eh, aka ce wannan budurwa ce amma amarya ce ta Abu Talib. Sai ta ce to wannan ita ce uwar annabin. Tun daga nan ta sa fitina a cikin addini matas. Don za ko wanda suke da alima annabi ne a yanzu a haka suka tafi kuma akan wannan magana akai suke, suka ɗauki abin da ba haka ba, tun da Ƙur'ani ya zo, Muhammadun Rasulullahi wallazina ma'ahu ashidda'u alal, kowa ya san ayas ga su nan ma dai Allah ya faɗi sunayensa. Shi yasa da Allah ya tashi duk Ƙur'ani sai ki kama sunan kowane sahabi ko ɗaya babu. Duk girman sahabban nan na manzon Allah ba sunan mutum ɗaya. Allah sai in rufe. To in ka yadda da Allah ka ɗau Ƙur'ani, wannan ma ya ishe ka aiko. Ka san dai Ƙur'ani gaskiya ne, kuma sai dai al'ahal baiti.
Sai suka zo ce ai alima annabin Allah ne. Ka ji wannan magana daga wannan kafira ta faɗa. Kafira ce ba, ba musulma ba ce. Ce kira. Aka zo aka yi taro, aka ce abin da muke so ki, wata ce ta ciki, abubuwan mamaki suka cika duniya, muke so ki ware mana wannan matan mai ciki. Ta ce to a taro matan Maka gaba ɗaya da ƙauyen Maka da cikin garin Maka. Aka taro matan Maka gaba ɗaya. Abdulmutallib sai ya ɗauki sirikansa sai ya ɓoye ta a ɗaki, ya ce ba inda zaki. Matan suka to, wannan ta zo ta shige, wannan ta zirka a kawai ƙasa take ƙyas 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 ƙyas. Ana cewa ki duba, ta ce ina kallo. Sai ga wacce za ta yafi sai di Ali ta taho. Sai ta ce ku tsaya, ku tsaya, wace ce wannan? Aka ce wannan, aka ce eh, aka ce wannan budurwa ce amma amarya ce ta Abu Talib. Sai ta ce to wannan ita ce uwar annabin. Tun daga nan ta sa fitina a cikin addini matas. Don za ko wanda suke da alima annabi ne a yanzu a haka suka tafi kuma akan wannan magana akai suke, suka ɗauki abin da ba haka ba, tun da ƙur'ani ya zo Muhammadun Rasulullahi wallazina ma'ahu ashidda'u alal kowa ya san ayas ga su nan ma dai Allah ya faɗi sunayensa. Shi yasa da Allah ya tashi duk ƙur'ani sai ki kama sunan kowane sahabi ko ɗaya babu. Duk girman sahabban nan na manzon Allah ba sunan mutum ɗaya, Allah sai in rufe. To in ka yadda da Allah ka ɗau ƙur'ani, wannan ma ya ishe ka aiko. Ka san dai ƙur'ani gaskiya ne, kuma sai dai al'ahal baiti ne, mai daraja ne, mai girma ne. In ka ƙi shi ma ka ƙi manzon Allah. Amma batun ka ce ma annabi ne bai taso ba. Amma masu son fitina, masu son hautsana addini, kawai sai suka zo sai ai alima annabin Allah ne. Ka ji wannan magana daga wannan kafira ta faɗa. Kafira ce ba, ba musulma ba ce. Ta yi kirari suke ta rubuta a zamanin, wai ta ce mahaifiyar wannan ita ce za ta haifi annabin. Shikenan aka tafi akan wannan. Sabihu ka san Allah, kawai sai rinka dariya. Dama uban ubanta ne, malamin malaminta ne. Da izo iwatsa wannan nasa ya rafaka, sai ce zarka a te ƙarya. Dan da nan suka zo suka ce to dama matsafiya ce. Sadihu ya ce kin yi ƙarya. Sadihun e ta yi tsafin, ta yi tsafin, ta watsa mar. Da ya wani abu ya watsa, sai wuta ta tashi ta ƙona wannan tsafin nata. Ice kuma ƙarya take, wannan ba ita ce mahaifiyar annabin nan ba. To kai nuna, ice a waro matan. Aka waro matan gaba ɗaya, ce ba ita a nan. Aka ce a'a, to ai matan Maka gaba ɗayan su ne nan ko. Sai da Amina, Abu Abdulmuttalib ya ɓoye ta ɗaki, sai ya ɗauko ta aka cusa ta cikin mata. Ana sa ta da ana ina watsa hannun nan kyas kyas kyas, sai ga ta ce ku tsaya, wace ce wannan? Aka ce Amina. Ice a ware ta gude, aka ware. Ice to wannan ita ce ta ɗau ciki da wannan annabin. Wannan cikin nata wallahi na annabin ƙarshen zamani ne. Wannan shine saffaki lil kafirina, shine mai ƙasƙantar da jinin kafirai. Wannan shi zai zub da jininsu. Dama ga su nan sun yi zuru-zuru, mutsiyata idan su kwala-kwala. To kafirai ne dama. To daga jin wannan kalma sai hankalin su ya tashi kafiran, cewa wannan ita ce mahaifiyar Annabi alaihi salatu wassalam. To daga nan sai kuma ƙulle-ƙullen makirci. Kafiran Maka suka to ba su yadda Sadihu ya zauna a garin ba domin fitinanne ne, shi ko mutumin kirki ne. Sai ya ce da Abdulmuɗallib yana so ya ga Amina shi da ita. Abdulmuɗallib ce a ba zai ba, sai dai gani ga ka gata, mun yadda da kai mutumin kirki ne, amma ina tsaron wannan ba don ko ba saboda jikana ne a jikinta. In ka ga wani ya zo kusa da ita sai in na mutu, ba zai yiwu ba. Ice to mu je gani ga ka gata ga. Ice ya Amina, abin da za ki haifa idan ya girma, ko da yake ina ganin da wuya ki girma da shi, amma in ya girma ki bashi saƙona, na yadda da Allahnsa kuma na yadda shi annabin Allah ne. Sadiu ba ya rabanta ba, sai ya rabanta da manzan Allah. Abdulmuttalib ce dama wannan zaka faɗa, ce shi kenan kalmar abin da ya faɗa kenan. To kafiran can suka haɗu, duda akwai wanda kafiri ne a zamanin, amma daga baya musulunta kuma ya wahalar da manzan Allah sosai, kuma ga sirikin manzan Allah ana ce masa Abu Sufiyanu. An gane ai, Abu Sufiyanu ya musulunta daga baya, amma duk yaƙar manzan Allah da aka yi ta sama ta Ta tashin hankali jagora Abu Sufyanu. Don Abu Jahal yaƙin farko Badar aka kashe shi, kaga bai tsawon rayuwa ba. Shine kafirin, amma sai ya daƙile da wuri. Allah ya don ƙofar da shi, ya kashe shi da wuri. Shi ko Abu Sufyanu ya daɗe, ya daɗe, ya daɗe. Duk yaƙar dai Annabi da aka yi, mun ga dai yaƙin nan 74, 74. Shi ne yake janyewa, dan da ya janye da magana ta ƙare. Sai da aka yi Fatahul Makata aka kama shi, a hannu aka riƙe shi. Samari matasa zarata na manzon Allah suka kama shi. Su biyu suka zo, yana leƙe wai kawai sai aka taɓa shi ta bakai, sai waiwayo, sai ga askara manzan Allah. Me suka ce? Kama ka mukai, ga kumanda can a tsaye, Annabi Muhammadu, gunsa zamu. Magana ta ƙare. Suka je aka durkusar da shi gaban manzan Allah. Abu Sufyan, kai ne? Ice ni ne. Ce zauna ana. Yace to yi zauna. An kama shi, ya kamu kuma. Manzan Allah kenan, sarkin iya yaƙi ba. To a ƙarshe suka ware su Abu Sufyanin, suka ce abin da muke buƙata mi abu guda biyu ne, shine ya za a kashe Amina. Sai aka ce to sai dai a haɗa kai da mai mata kitso. Shi sa ka ji ana cewa da na gindinka ake haɗuwa a cuce ka. Wallahi malam, kaga mutum kuna tare da shi yana girmama ka, amma ransa baya son ka irin wa'annan. Shi sa ake son imani. Imani shi ike tsara komai. To su a lokacin ba su da imanin da za su yi wannan abu. Sai aka ce to Mashiɗa mai mata kitso ita i kamata a kira. Aka kiran Mashaɗa, aka ce Mashaɗa, ta ce na ana so a ganki a hanyar Najadu. Wani abu ne? Eh, Najadu kawai muke so ki je. Dama Najadu ta tattara 'yan iska. Ayo, shedan ma da ya tashi zai zo ai sa aka kiran Mashaɗa, aka ce Mashaɗa, ta ce na ana so a ganki a hanyar Najadu. Wani abu ne? Eh, Najadu kawai muke so ki je. Dama Najadu ta tattara 'yan iska. Ayo, shedan ma da ya tashi zai zo ai sa da aka ce min sheikh, sai ce min Najadu. Shi sa da an ga tsoho sai a ce wannan tsohon Najadu ne. Wai ai tsohon saboda shedan yayi kirari da Najadu, shi sa sai ta samu mummunan suna. Mashaɗa ta je daidai nan, amma mashaɗan nan ba guda uku ce, biyu ana sawa, wannan ɗaya ita ce fitinanniyar. Akwai Mashaɗa 'yar Annabi Adam, an gane? Akwai Mashaɗa wacce ta reni Fir'auna, ita ma in ka ji tarihin ta wallahi sai ka sa ta a ciki. Kana haihuwa ya zaka ce Mashaɗa na sa ta zamanin Fir'auna saboda gudunmawa da ta bi addinin Musulunci. Ita ko wannan Mashaɗa ta sai da ya Amina, ita ce fitinanniya, ta zama kafira, tatacce ya iska.
Gaskiya ne.
Ta je hanyar Najadu suka bi da suka ce to ke Mashaɗa, wannan fa Abdul Muɗallabu da ya ɗauke ki ike biyan ki, me zai baki? Talaka. Kina fama kullun ki mata kitso, ki mata shara, ki mata wanki, ki mata wanke wanke. To mu yanzu mu azurta ki. Abin da muke so da ke, Zurƙa a za ta baki wuƙa mai dafi, ki ƙagi wani kitso ga Amina, ki dubi kwiɓin ta nan ki cusa wuƙar a ciki, magana ta ƙare. Kuma duk maka ba ne sai ta baki. Ta ga taro da aka yi dan ita, ta ce ta yadda. Me da me za ku ban? Suka ce raƙumai za a baki, za a baki dawakai, za a gina miki gida. Abu Sufiyanu aka ce Mai Sarta bin Hajjaj, aka ce wani ne babba, ice ni kuma zan aure ki, duk abin da yake so zan mallaka miki. Ta ce to a bata. Zirƙa a ta ɗauko wuƙa, ta girgiza wuƙar ta zama maciji a gaban Zirƙa, a gaban Mashiɗa. Ta kuma girgiza ta koma maciji, ta girgiza ta, ta ja ta, ta koma wuƙa. Ta ce in gwarki, duk abin da kika taɓa da wannan, in dai jinin ya taɓa, daskarewa zai, ya tashi daga aiki. Ta ɗauko wuƙan nan ta zo gidan sai da Amina, daidai bishiyar da Amina take zama ta huta, sai ta ɗebi yashi sai ta zuba wuƙar. Ta shiga, Amina, ba zan miki kitso ba ne? Ta ce to ko za ki min nema shiɗa? Ta ce a miki mana. Da murnarta da komai ta je ta wanka. Sai da Amina ta fito, ta ɗauko matajin kai ta bata irin na itacen nan. Mashiɗa ta karɓa, ta ajiye kujera guda biyu. Ta ga tana niƙi bishiyar. Sai da Amina ta ce to kin matsi bishiya, matso daga nan. Ta ce ai daga nan zai fi daɗin kitsan. Ta ce to mi a nan? Ta zauna, ta ba ta baya, ta ɗauki matajin ta taje sai da Amina kanta gaba ɗaya, ta fara kitso.
Sai ta laluba, ta laluba, sai ta tona yashi, sai ta ɗauko wukas. Kawai sai da Amina sai ana taɓa mata kuɓi, ta shafa nan ɗinta, ta tabbatar da nan ne fata cikinta. Sannan sai ta ɗauko wukas, tana haka ta burma. Annabi Muhammad ya fito da hannunsa, ya juya wuƙa, ya mayar mata da ita jikinta. Kawai sai aka tana tsalle tsalle, wukar ta yi sama, ta yi ƙasa, ta faɗin nan, ta faɗin nan. Abdulmutallab ito a guje, kawai sai ya gama ce ta daskare wukar, ta yi mata kaca kaca. Manzo Allah ya koma ciki. Kai malam, Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ka ba mu albarkan manzan Allah. Wallahi al'azimu, ala gafarta malam, dandanan aka cika gidan. Zirka ta zo ta gani, Sadihu yana gani, i watsa hannu, i watsa ƙasa, sai ce sharin Zirka ne, sharin wane ne, sharin wa duk ilissafa waɗanda suka je suka ƙulla abin a cikin dare da abin da suka bata, duk sai da Sadihu ya faɗa. Yace kuma kun ga wannan, wallahi in duk duniya ta taru, wallahi sai an haife shi. Duk duniya an ta taru akan ka haife shi, wallahi sai an haife shi. To a ƙarshe mutanen gidan Hashim suka ce sai Zirka a ta garin. Fannin kafirai suka ce wallahi sai Sadiu ya bar garin. Aka ce to an yadda. Ita ta bar garin, ta koma garin ta ya mama. Shi ma kuma suka raka shi, aka ba shi kyauta, aka yi masa abubuwa, aka raka shi ita bi garin sa ya mani. Kuma ya tafi da mai da abu biyu. Na farko ya tafi da imani, kuma ya daɗa ilimin wani abu dangane da abin da ya gani ya faru akan wannan, ya ce ya yarda da Allah, ya yarda da shi. Gashi ba a haife shi ba fa, amma da Allah ya tsaga ina da rabo. Dan rabo ne san manzan Allah sai mai rabo. In Allah ya kaddara kana da rabo, shikenan. To wannan haka ta faru. To mu koma kan sai da Amina, mu tafi haihuwar gadan-gadan. Idan muka duba za mu ga cewa a sai da Amina radiyallahu ta'ala anha ta ga abubuwa kala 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 na khawariqul adat, abun da ido bai saba gani ba i gani, wato abubuwa na mamaki kala kala ta gansu.
Amin.
Sai da Amina, mu tafi wata 9 kai tsaye, watan haihuwarta, watan nan da ikama tun daga dare na farko har izuwa dare na 12, irin abubuwan da sai da Amina take gani dangane da mala'iku, dangane da annabawa, dangane da jinnun nasibi na aljanu muminai salihai. Ka san an ce jinnun nasibi na, wai aljanu masu daraja, masu martaba a gun Allah, shine jinnun nasibina. Ka san aljanu akwai yan wuta, akwai yan aljanna. Su aljanu, manzo Allah ya ce akwai aljanna aljanu a cikin aljanna, kuma za su yi rayuwa irin yadda kai ma ɗan adam za ka yi rayuwa a cikinta. To irin wa'annan sai da Amina duk sun zo sun mata bishara. Wannan jama'a ta zo wanto da daren haihuwar ta ikama don me abun kamar inda na faɗa a taƙaice don a hutar da wasu daga cikin mutane. A sai da Amina radiyallahu ta'ala anha, da wannan dare wanda za ta haihu ikama, Allah ya tsare sararin sama da taurari da mala'iku. A sai da Amina tana cikin ɗaki a zaune kamar inda aka san al'ada. Abdulmutallib sai ɗauko abinci don ya kai mata a wannan dare. Sai ije tadda ƙofar gidanta wasu mutane zangama zangama kamar guda tara, kowane ɗaya na ɗauke da mashi na haske a hannunsa, suna kan wasu irin buraƙoƙi, su ba a sama ba, su ba a ƙasa ba. Abin ya ba shi mamaki, ina tunkara sai ya tsaya, sai ga an ma haka da mashi, koma ba shiga. Mala'iku ne na Allah. Sannan gidan Amina daga nesa in ka hango sai ka ga yana kyalli. Sai ta ga bangon ɗakin ta yif ya faɗi ƙasa. Sai ta ga wani haske ina tafiya, ya gangara ya tafi tun daga nan har zuwa Sham, i gangaro Busra, i tafi Damashka, i gangaro ya Sariba, i koma ina ne, i kewaye duniya, ta rinka faɗar garuruwa garuruwa. Sannan i gangaro maka, i dawo ɗakin da take, sai ta ga hasken ya ɓata. Fuskokin ɗakin ta huɗu, ta ga wannan fuskar ta faɗi, wannan ta faɗi, wannan ta faɗi, wannan ta faɗi. An ɗauko mata wani ɗaki dunkulalle curarre, an zo mata da shi yana ƙyalli yana sheƙi na gol, aka ce na lu'ulu'i kewaye sai da Amina. Sai da Amina tana cikin ɗakin dai, sai ta ga Bangon ɗakin baya ya tsage, saman ɗakin ya yaye, sai ta ga taurari sun shigo cikin ɗakinta. Ta ga wata tun daga sama ya sauko ya dira a cikin ɗakinta. Rana ta ba gaba ga a bakin ƙofar ɗakin Sayyida Amina. Sai ta ga wasu mala'iku 1000 sun sauko sun zo bayan ɗakinta sun tsaya. Mala'iku 1000 suka zo gabar da ɗakinta, 1000 arewa, 1000 yamma, 4000 kenan. Ta ga 1000 sun je daidai Ka'aba sun tsaya. Ta ga mala'iku guda uku sun sauko da tuta guda uku. Ɗaya tuta aka sa ta a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya aka je kan Ka'aba aka ɗora ta. Sai ta ji a sararin sama ana cewa, ya Amina, Allah ya miki ajiya da bai wata mace ba tun daga kan Hawwa'a har izuwa kanki, kuma ba zai wata ba a gaba bayanki. An baki ajiya ta tsarkakakken haske Annabi Muhammadu. Sayyida Amina ta ce, ina cikin wannan sai na ga wasu tsuntsaye sun tunkaro ɗakina na azurfa, bakinsu na zumurradi, ƙafafuwansu na dinariya, fuka-fukansu na azurfa, kansu na dinariya, ƙirjinsu na gol. Sai suka zo min da wani abin sha fari, suka rinka zazzaga shi a leɓen bakina, ina shiga, ina shiga, ina sha. Sannan wannan tsuntsaye fuka-fukan sai ya shafi maƙogwarona, idira ƙirjina, ya shafi zuciyata. Suka fita, suna fita sai na ga mata zangama zangama, su su uku da farko suka shigo ɗakina. Na ce, kai, a ina kuka san ni? Suka ce, ai wannan Asiya ce, wacce ake mata laƙabi da matar Fir'auna. Wannan Maryam ce ‘yar Imrana, kuma mahaifiyar Annabi Isa. Wannan Saratu ce, baba Annabi Ishaqa, matar Annabi Ibrahimu. Wannan Liyusa ce, baba Annabi Ibrahima. Wannan wance ce, baba wan. Aka taga iyayen annabawa zalla sun shigo gunta. Can sai ta ga wasu mata guda bakwai kyawawa sun shigo ɗakinta kamar dogon dabino. Ta ce, ah, waɗannan wane mata ne? Suka ce, mu mata ne daga Jannatul Firdausi, aljanna Allah. Me kuka zo yi guna? Mun zo tara Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Kai, annabi ɗan gatan Allah. Ka ji daga aljanna Jannatul Firdausi. Matan aka buɗe suka zo duniya, domin wanda suka zo gunsa su kuma ya fi su ai.
Gaskiya.
Manzo Allah ya fi matan, ya fi kuma aljannas. To kaga idan ka duba za ka ga cewa lalle Annabi Muhammadu Annabi Muhammadu ne. A ƙarshe, a Sayyida Amina ta ce, sai na ga wa'annan mala'iku 4,000 sun durƙusa akan gwiwarsu. Sai na ga tutocin nan guda uku, ɗaya an rubuta mata Bismillahir Rahmanir Rahim, ɗaya an rubuta Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ɗaya ta bayan ɗakin can kan Ka'aba saman tana fulfula an rubuta La ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi. Maka sai ta ɗauki ƙamshi, ta ɗauki wani irin sanyi, ta ɗauki ƙyalli da ƙyallin manzan Allah. Ta ce cikin nan da na yi, sai na wajen hatifi yana cewa, ya Aminatu, ki nemi tsari da sarkin nan guda ɗaya, in kin haifi ɗan, ki sa masa suna Muhammadu. Sunan ji te an zo an sanar da ita sunan da za a sa masa. Sai ta ji wani hatifin ya ce, ki neman masa tsari da sarki guda ɗaya daga sharrin duk wani mai sharri da hassada mai hassada. A bayan ɗakinta kenan. Ta ji wani ya ce, ya Aminatu, yanzu fa hasken haske zai bayyana, yanzu watan watanni zai bayyana, ya Aminatu miƙe tsaye. Amina sai ta miƙe tsaye. Tana miƙewa tsaye ta ce, sai ciki na na shafa, na ji ni ban da cikin. Ta ce, ni ban ga ciki ba, ba girma, ba tudu, ba kumburi, ban taɓa tsartar da yau ba, zuciyata ba ta tashi, kullum a murna nake da jin daɗi. Ta ce wallahi ba wanda zai ganta ice mata tana da ciki, illa kyau da ta ƙara da haske da ƙyalli, amma ba alamar wannan tana da ciki. Mahaifiyar Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. A Sayyida Amina tana cikin wannan, sai ta ga mutane guda uku sun zo mata. Sai ta ce, ah, wa'annan su waye? Kamar wanda ya zo min kwanaki ice ni ne Annabi Ibrahim baban annabawa, to na zo tare kuma babana. Ka ji Annabi Muhammadu. Shi baban Annabi Ibrahim ne, kuma gashi a shari'a Annabi Muhammadu shine ɗan Annabi Ibrahim.
Kaga an koma mai, an koma tashakkili ko? Ka san haka manzan Allah yake yi. Da aka yi yaƙin Uhudu, manzan Allah sara 70 aka yi masa. 70 fa, ala gafarta malam. Ibn Qami'a shi ito a guje akan doki, i tsalle a mashi, ice ya Muhammadu karɓi daga ɗan Qami'a, sai cin lomar mashin yafi wannan, ga kaifi ga tsini. Annabi in riƙe mashin i baya da shi, kafarsa ta zame cikin rami sai ya faɗa. Su Abu Sufyan suka rufe shi da sara ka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 k. Ibn Qami'a wani kwalkwali na kan annabi kusa ce da ido ka sai ta nutse kan manzon Allah. Ai malam, dole ma sai mun tashi za mu yi wa Allah aiki. Ka ji fa da manzon Allah yi. Aka ɗauko annabi ana kuka, ana ihu, ana waye, aka shigo Madina. Sai da Aisha ta ce me ya faru ne? Aka ce annabi aka yi wa sara 70, gashi nan bayan da yake. Ta ce annabi Muhammadu na nan gidan? Aka ce eh. Ta ce wallahi ba shi ba ne. Aka ce shi ne, gashi nan. Ta ce wallahi ba shi ba ne. Suka ce ki daina rantsuwa, gashi nan. Ta ce ina zuwa. Ta koma ɗaki, ta tashe shi, i buɗe. Ta ce an ce an sare ka, an ma ka ce ki shiru, ni ne a can, ni ne a nan, can ma ni ne, nan ma, can ma, nan ma ni ne. Kai malam baka san annabi an gama da kai. Gashi a shari'a, gashi a tauhidi. Shi sa na ce in ana gaya ma manzan Allah sai ka ji kwakwalwarka tana kewayo. Ice da Aisha ishiru da bakin ki, haka nake dama ai. Ka ji shi manzan Allah haka ike ya gaya mata. Shi sai aka ce abun ne ga shari'a ga hakika. Sai a ce ba za a ce hakika ba, sai a ce ga tauhidi, don mu gyara abunmu. In ka ce hakika wani sai ya tafi wata hanya ko? Eh, sai mu ce ga shari'a ga tauhidi, mu tsaya iya nan.
Allah kai ga gaban ma'aiki.
Amin. Duk mu baki ɗayan nan. A ƙarshe a sai da Amina ta ce to wannan kuma wane ne? Aka ce wannan shine annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Ta ce to wannan ɗan ba? Aka ce shine annabi Musa ɗan Imrana. Ici sai annabi Musa ya ce mata ya Amina, Allah ya ce duk wani annabi a duk inda i mutu a taso shi izo itar annabinsa shi ma. Kowa shi sai ake cewa da annabi annabin annabawa. Su da kansu ne suke cewa Allah ya tashe su zo su taruwa annabinsu. Kaga magana ko ta ƙare, annabawa ne suka zo tarawa annabinsu. To daga nan sai da Amina ta ce sai wani hijabi isakko na alharini, sai mana katanga da duk wa'annan matan, imun katanga da duk wa'annan mutanen baki ɗaya, wato annabawan kenan. Ta ce to can sai na ji alamar wannan abun da ke ciki na sakkowa duniya zai yi. Ina miƙe wannan tsaye da aka ce in miƙe, sai na ji ya kamata in durkusa. Kafin in durkusa sai na ji an taɓa cinyata daga cikin zane na. Ina ji an taɓa, da na buɗa sai na ga ido gaɗar gaɗar, na gan shi da kwalli gaɗar gaɗar, giran nan gaɗar gaɗar, hancin nan ras,
Ƙara lafiya.
Fuskan nan ta ɗauki ƙyalli, ta ɗauki sheƙi. Ka ji fa, ba a haife shi ɗin ba, amma ileko, domin mai haihuwarsa ba irin haihuwa ba ce ta kowa, ita daban haihuwar manzan Allah take. Shi sa in za a karanta haihuwar manzan Allah, ala gafarta malam, haɗa littattafai guda shida, ɗauki can ka ɗau can ka ɗau can ka ƙulla su. In ka ɗauki ɗaya ka taƙaita manzan Allah, saboda mai faɗi ne da shi. In ka san ɗaya sai a yi ta rigima da kai, kai abin da ka sani kaza ne, to ka taƙaita. Ba a taƙaita a haƙƙin manzan Allah, sai ka tattara littattafan haihuwarsa, wancan ilimin da ika daban, wannan daban, wannan daban, wannan daban. To in ka tattara sai ka zama malamin karanta haihuwar annabi wani ɓangaren shi ma in wani zo wani abun zai faɗa wanda ba naka ba, saboda faɗin manzan Allah ai haka yake. To a sai da Amina ta ce sai ya yi murmushi, sai na ga wata irin wushirya a tsakanin haƙoransa, ƙyalli da sheƙi yana fitowa. Can sai na ji sululululul daidai ƙafata, ina ɗaga kawai sai na gan shi ya sujjada, sai a miƙe tsaye. To yanzu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a sai da Amina ta ce sai i gangaro daga ƙarƙashina, Ya rungumi ƙasa, ya ajiye goshinsa a ƙasa.
Na'am.
Babu ruwa, ba jini, ba mahaifa, sai ƙanshin almuski. Mala'ikun can 1000 suka miƙe, na gabas, na yamma 1000 suka miƙe, na kudu 1000 suka miƙe, na arewa 1000 suka miƙe tsaye. Tutocin nan aka rinka kaɗa su, aka zo ƙofar ɗakina ana jijjiga su, ana kewayawa. Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, Allah ƙare da a gare shi, masoyin Annabi Muhammadu kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Iki ifitar da salati wanda ake karanta don girmamawa ga Annabi Muhammadu.
Sallallahu
Saboda me? Sadda aka haife shi izo duniya, mala'iku sun miƙe tsaye, annabawan nan suka miƙe, matan aljanna suka miƙe, aljanu mumine suka miƙe. To yaya mu masoyan manzan Allah ba za mu miƙe ba ko da minti 2 ne ko 3 don girmamawa ga shugaban halitta Allah?
Sallallahu alaihi wasallam. Alaihi wasallam.
Mimo kuma taken da Shehu Ibrahim Yemas: sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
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 Assalamu alaika ya habiballah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika ya habiballah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
To alhamdulillah, a zauna.
Ƙara lafiya.
To yanzu Annabi Muhammadu an haife shi ya dira a duniya. Daga nan haske sai ya cika Makka. Mutanen Makka suka fito gaba ɗaya, aka taho, sai aka zo aka tara gidan sai dai Amina gaba ɗaya ba shi kuma a Makka. Aka duba ko ina ba gidan. Ashe Allah ya sa Jibrilu ya ɗauke ƙwaryar gidan ya ɗaga sama da Amina da gidan da Annabi Muhammadu. Ta ce ina kallon ɗan nan nawa a cikin sujada, na zo zan ɗaga shi, sai na ji shi jigib ba dama ya ɗagu. Sai ya ɗago da kansa ice la ilaha illallah wa inni rasulillahi. Ka ji abin da manzan Allah ya faɗa. Sai ya zauna a zaune a ran da ta haife shi. Ta ce sai na ga ine min murmushi, na gan shi da yankan cibiyarsa da yankan kaciyarsa, gashinsa kamar na babban mutum, haƙoransa reransu na babban mutum, inda haƙorin balagagge suka fito macikakku haka haƙorin Annabi Muhammadu suka fito. Ta ce in yi murmushi sai in ga wani ƙyalli da sheƙi ina fitowa kamar hayaƙi daga tsakanin wushiriyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ta ce can muna zaune da shi, ni ban ɗauke shi ba, ya ƙi ɗaukuwa, nauyinsa ba zai ɗauku a gona ba. Ka ji fa jinjiri alaga ta mala, amma nauyin ya kasa sawa mahaifiya ta iya ɗaukarsa. Ta ce sai gaban ɗaki na ji wata ƙara jub jub jub, can sai na ga wata girgijiya ta zo ta ɗauke shi, ta sa shi, ta nannaɗe shi, ta fita. Ni mahaifiyarsa sai na ga ban gan shi ba, sai na ga an tsaga min gabas ɗin ɗaki na an yi nan da shi, sai na ga an je teku an danna shi a ciki. Duk dabbobin cikin teku, ka san teku ba ta da ƙasa ba. Tun zamanin Annabi Dawuda aka gwada dutse, sai da ya shekara 70 yana tafiya a cikin teku bai je ƙasan ba. In ka ɗau tarihin Annabi Dawuda da Annabi Sulemana. To a ƙarshe dai in taƙaice abin, ashe Allah ne ya ce ɗauke shi, duk wata halitta mara magana a fara sanar da su wanda suka yi bisharar nan zai sauka, to gashi baya sauka. Aka tara dabbobin ruwa aka ce to gashi a gunku sunansa Mahi, mai share kafirci ya zo. Dabbobin ruwa suna kewaya shi suna munna, sannan girgijiyar ta dawo da shigun sai da Amina. Ta ce sai na ga ɗana a gabana, na zo zan ɗauke shi, ya yi haka ya ɗagan hannu, sai na ji nauyinsa ba zai wun iya ɗaga shi ba. Girgijiyar nan sai ta kuma zuwa ta ɗauke shi, ta nan da shi, sai na ga ta duk dabbobin daji Na ga zaki, na ga damusoshi, kuraye, birarruka, ɓauna, jimuna, karkanda, waye, duk gaba ɗaya sun kewaye Annabi Muhammadu. Ya zauna tsakiyarsu ina murmushi, suna sansana, suna lasassa, yana haka da hannunsa. A ran da aka haife shi ba, ala gafarta malam. Yo kai ka ce ma annabi mutum ne kamar kowa, ai ka yi ta'adda a bakinka. Ta ina? Dan wani ne yake cewa Allah ce kul inna ma ana basharun mislukum. Na cika ji mahaukaci. Qur'ani baka je kai tafsirin sa gun malaman sunna ba, yaushe ka san Qur'ani? Ka san Qur'ani kana balla kana barna. In na ce ma ai akwai asbabun nuzul ko babu? Duk ayar da ta sauka akwai dalilin saukarta daga Allah. Gashi na manyan malamai da suka furfutar kala kala. Na ce maka je ka ɗauki wannan ayar, abin da take kunsa ba haka take nufi ba. Yahuda ne suka zo gun manzo Allah suka ce to kai ma ma'aiki mutum ne kai ko aljani ko mala'ika? In yi ce ba ɗaya za su ce to kai Allah ne? Sai Allah ce kul ka ce inna ma ana basharun mislukum, ni mutum ne irin ku. Kafirai ne fa, dan a ba su daidai da basirarsu. Ko kai Allah ba zai ce daidai kake da kafiri ba, bare Annabi Muhammadu. To in aya ta sauka kawai dan an jama ita zikai, ba ita ake aiki da ita, akwai hadisin da yake fassara ta. Ai dole sai ka ɗau hadisi ka fassara aya, ba kawai ka fassara ta kwal ɗinta ba. To kaga kenan ashe ko karatu ne in kai sai ka samu malamai na sunna su fassara ma, dan kai kanka fassara sai ta bi ma daɗi, kar su tura ka daji. Amin. To a ƙarshe a sai da Amina ta ce sai na ga ɗana a gabana, can zan ɗauke shi na ji ya ƙi ɗaukuwa dai. Girgijiyan nan sai ta kuma zuwa ta naɗe shi, tana ɗaukarsa sai na gan shi a tsakiyar tsuntsaye kala-kala, manyan tsuntsaye sun kewaye manzan Allah. Suna wannan tsuntsu ya tashi i kewaya shi idare ya kuka, wannan tsuntsu ya tashi idare ya kuka. Me suke murna da bishara haihuwar manzan Allah. To dan Allah dan annabi ko nan aka tsaya maulidi ai a yi shi wallahi. Ka ji yaya aka yi manzanka. Kuma wai ba fa manzan Allah ba, dan Allah wata ran ku ce ai tarihin Annabi Ibrahim, ka ji yanda Annabi Ibrahim yake. In zazzage ma shi ka ji, ko ka ce in ma na Annabi Musa, ka ji yanda Annabi Musa yake, ko ka ce Annabi Isa, in ma na Annabi Isa ba alfahari ba, ka ji inda Annabi Isa yake, ko ka ce in ma na Annabi Nuhu, wa'annan ulul azmi minar rusul din kowanne dan Allah ka ji inda yake. Ka san annabawan Allah annabawan Allah ne, suna da bambanci wallahi da ɗan adam baki ɗaya. In ka ji inda Allah yake son su da matsayinsu a gunsu za ka yi mamaki. To sai aka ce wannan in ana faɗar darajarsu ka ji girmansu da matsayinsu, in aka zo kan manzon Allah sai ka ga 'yan share gidan manzon Allah ne. To dan Allah za ka ɗauki wannan. To a ƙarshe sai da Amina sai na gan shi a gabana. To can sai na ji kuf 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 kuf, sai na ga an yayi, sai na ga wani mala'ika ya shigo mai girman halitta da ƙwarya kala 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 da yawa, har ƙwaya nawa? 313. Sai na ji an ce a ɗauke shi a saka shi a cikin halilantaka ta Annabi Ibrahim. Aka janyo ƙwarya aka ɗauki manzan Allah aka dangwala shi, ya zama mai abokin Allah. Sai na ji an ce a ɗauke shi a sa shi a cikin wato ƙwaryar Annabi Musa, ya zama mai kalimullah. Aka dangwala shi ya iya ɗabi'ar wa Annabi Musa alaihi salatu wasalam, wato zance da Allah kenan. Sai na ji an ce a ɗauke shi a saka shi a cikin ɗabi'ar Annabi Nuhu, mai shawara da Allah, manzan Allah ya zama abokin shawara Allah. Sai na ji an ce a saka shi a cikin ɗabi'ar Ruhullah, Annabi Isa, Annabi Muhammad ya zama mai Ruhullah. A taƙaice annabawan nan 313 duk aka danna manzan Allah a ɗabi'arsu. Sai na ga an kawo ƙwarya guda 10, an ce wannan ɗabi'ar Jibrilu ce, a saka shi ya iya ta. Aka saka shi a ɗabi'ar Jibrilu, aka saka shi a ta Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, aka sa shi a ta Maliku, Zurwani, Raqibu, Atidu, Munkarin, wani kirin, su 10 kenan. Annabi Muhammad duk iya ɗabi'arsu aka danna shi a ciki, aka ɗago shi. Ta ce na gan shi ina ƙyalli ina sheƙi, mala'ikun nan suna ta riƙe shi, kowa ina murna da shi, kowa domin duk wanda i murna da shi Allah zai murna da shi. Shi sa mala'ikun kowa ike so iga ya fi son manzan Allah a cikinsu. Can Sai na ga wasu mala'iku ban san adadinsu ba, in sai da Fadima, ai Amina ta ce suka zo da wata irin ƙwarya suka kewaye ta. Jibrilu ita shi samanta, ya ce ya ku mala'ikun Allah, abu ya girma, Allah da kansa ya ba da ɗabi'a Ar-Rahman a saka Annabi Muhammad iya ɗabi'a Allah. Aka ɗauke shi aka saka shi iya ɗabi'a wa ɗabi'a Allah subhanahu wata'ala. Sai aka ɗauki wa'annan ƙwararre baki ɗaya aka haɗe su gaba ɗaya, sannan aka sake ɗaukar Annabi Muhammadu aka danna shi a ciki. Ta ce i zauna a ciki, iya nan wani irin ruwa mai ƙyalle a tare da shi. Sai ya zuro ƙafarsa i fito, na ga ya miƙe ina tafiya kamar tafiya biyu ni cap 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 cap, haka tafiyar manzon Allah take. Ka san baya tafiya irin tamu, ina tafiya sawunsa ina bin ɗaya, ba haka yake tafiyarsa ba, ciruwa ike gaba ɗaya. Duk kallon ka kuma baka saka gane ya ike tafiya ba wallahi. In yana tafiya ka cap kamar biyu cap, ba da kafa biyu take tashi ba, to haka manzon Allah yake yi. Ko dutse ya taka sai ga 'yan yatsunsa guda 10 akan dutsen gadar gadar sun fito wannan dutse. To a taƙaice ta ce sai da ne kwana 3 ni mahaifiyarsa ban ɗauke shi a hannuna ba, kwana 3 gashi kuma tana kallonsa. Ta ce can da kwana na huɗu kama sai ya taso da kansa izo kan cinya ta izauna, sai na rungume shi, na zaro maman hagu sai na bashi, sai ya ture shi da hannu, na zaro maman dama na bashi, sai ya kama da sha. Manzo Allah baya son maman hagu. Haka da ya zo gun sai da Halimatu Sa'adiya, wallahi bai taba shan mamanta na hagu ba sai na dama. Kuma idan ya zuƙa ɗaya, biyu, uku ya ƙoshi sai gobe. Kaji manzon Allah, dan a ɗora ma shari'a ne ma aka yi haka. To a ƙarshe ta ce sannan ko mutane fa aka rinka barkowa gidana, sai ga Safiya, sai ga Shafa'u, ungozo mata kenan, mahaifiyar Abdurrahman ibn Aufin ita ce Shafa'u, sai ga Safiya, sai ga Ruqayya, sai ga Atika, sai ga Juwairiya, wa'annan suka shigo ɗakinta. To ungozomar ita cewa ita ce Shafa'u, tana zuwa sai ta zo da abin yankewa wannan ungozomomi suke yi. Ta ce ina cibiyar? Ce ai ni ma haka na gani. Ta duba sai ce ah, amma da mamakin ga cibiyar an yanke amma ta warke. Amina ai kin gama da yankan kaciyarsa. Amina ai da kwalliya idansa. Da ya dariya ta ce la ha'ila, kun ga haƙora a bakin jinjiri. Alaga mata mala, jinjiri ya zama ba jinjiri ba. Manzon Allah kenan mai daɗin ji. Shi sa nake cewa manzon Allah gashi da zurfi, gashi da faɗi, gashi da tsawo, gashi sabo fil. Kullun shi sabo ne, in ana faɗarsa daɗin faɗa ne da shi, baki baya iya ƙure faɗarsa, kunne baya daina jin daɗinsa. Haka manzon Allah yake. Shafa'u ta ta maganganu, ta ta maganganu a kansa. Ta ce kin ga gashinsa ba irin gashin mutane ba. Ta yi haka ta taɓa, ta miƙar da shi, ta ga ya dawo inda yake, ta kuma yi ta ga ya dawo.